Malam, don Allah ina neman mafita game da wani abu da na aikata wa mahaifiyata. Malam, ta ce na bata wani abu ko na ƙara mata, sai na ce ta yi haƙuri saboda abubuwan yanzu sai a hankali. Saboda haka sai ta haƙura. Malam, ni kuwa ban ƙara mata ba ne saboda tabbas tsoron kar na shiga cikin kuɗin mutane. Amma kuma sai abin yake ta damuna. A'a, ai abin biyu ne. Wato ita mahaifiya da ka ganta nan jarabawa ce. Tunda baka je Badar ba, baka je Uhud ba, to ya zaka shiga aljannan ba a yi maka jarabawa ba? Eh, ga an jarabce mu da iyaye. Wata baba ka bata ta ce ƙaro, ka bata ta ce ƙaro, ta bata ce ƙaro, ta tashi ka tafi, ba ta ce na gode ba. Dan Allah ya ga me za ka yi mata. Ko? Wata ran sai ka gama tara kuɗin ka, baba ka ta ce ba ni, kuma ka bata ta ba ƙaninka. To irin wannan jarabawa ita ce muke yawan faɗuwa. Dai kana da uwa, malam, duk yadda zaka ka faranta mata abin da ba saɓan Allah ba kai. Saɓan Allah ne sai ka ba ta haƙuri kuma ka karanto mata dalilin da yasa ba za ka yi ba. Har ta saba cewa in dai abu na Allah ne ba ka sauka a kai. Amma abu na haƙƙinta ne ko na kyautatawa ne, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Kuma ai babarka ba ma sai ta jira ka bata ba. Kai ya kamata kai mata tsari. Yanzu wani da ya gaya min wani abu da ya burge ni, ya ce da ya fahimci mahaifiyarsa ana yawan zuwa ta ba da kaza, ta ba da kaza, sai ya mata gini, ya mata wani shiri na kasuwanci, ya ce riba a dinga kai mata kawai. Kullum akwai kuɗi a hannunta, kullum akwai kuɗi a hannunta. Tana samu tana yin ayyukan alheri. Yana ta harkokinsa, ita kuma tana ta harkokinta. Ya mata wani source da za ta dinga samun kuɗi, ta taimaka ja ba ruwansa da wannan kuɗin mai tai da su. Kaga wannan yayi. To ka san mahaifiyarka tana da buƙata, to kai mata, ka faranta mata, ka kyautata mata iya kyautata ka, kuma wallahi za ka ga amfanin haka. Na gaya muku wata rana, har yanzu ina tuna wannan abin kuma ina jin daɗinsa. Ina tari 95, ina tara kuɗi lokacin muna banki irin na ƙasa, na je na siyo shi a kasuwa, irin rusheshen nan na ƙasa mai tsagan nan a tsakiya mai mariki. Da abin da na samu sai in saka, da abin da na samu sai in saka. Ina son ɗan samu fili ko da kwata ne in siya, saboda a gidan gado muke, kuma gidan gadon nan kowa a ɗaki ake a cinkushe, kowa kuma ka taɓa sai ce gidansu ne, kowa ka taɓa ce gidanmu ne ba naka ba ne. Ni kuma ga jama'a suna cewa gidana, a ce a tafi gidan Malam Daura, kuma ba ni kaɗai na ni ma gidan namu ne ba nawa ba ne. Za ka ina ta fata ɗan samu ɗan kwata, sai da kuɗin suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, suka fara taruwa, suka fara yawa. Sai babata ta ce tana son kuɗi. Sai na ce ina zuwa. Sai na je ɗauko wannan bankin, kawai na zo na rusa shi a gabanta. Ban ƙirga ba, na tattara, na tattara, na tattara duk gabaki ɗaya, na ce gashi. Wallahi ta fashe da kuka. Ta ce yadda ka faranta min, Allah ya faranta ma. Insha Allah abin da za ka yi da kuɗin nan ka ɗauka ka bani, ni in yi nawa, Allah ya maka fiye da abin da kake tsammani. Haba, ai ba gana samu ma akara makalla. Kuma Allah ya raya ta sai da ta ga samun. Ita ma tana da gidanta, na rushe gidan nata na sake gina mata. Sannan da jama'a suka yi mata yawa a gidan, na sake siyan wani gidan kusa da gidanta kuma na gina nata, na ɗauke ta daga wannan natan ko na mai da ita wancan. Shi ma kuma gidan namun aka siyan min da shi. Da aka siyan min da shi yanzu haka na yi waƙafinsa, za a yi masallaci, za a sa sunan mahaifina Malam Ibrahim mai tafsiri. Na masa waƙafi da gidan gaba da diyan uwan sun siyan mun. Kuma har ta rasu tana cewa ai baka fara ganin komai ba na alheri. Tun da kai mun wani abu wallahi sai na ta maka addu'a kenan har na rasu. Gado na yanzu da nake kwana a kansa ta rasu. Ni na ɗauko ta, ni na kai ta asibitin ƙarshe da muka je asibiti. Kuma da aka yi, suka ga alamar dai ba, ka san likitoci suna da wayo, sai su ce sun sallame ka. Ana tsakan jinya aka ce an sallame mu. Na ce to, na zo na kwanta da ita akan a wannan gadon nawa yanzu da nake kwana na ɗaki na a nan ta rasu. Kullum na je sai na tuno ta na mata addu'a, saboda gadon har yanzu yana nan ina tare da shi. Saboda haka shi yasa malam kyautatawa iyaye, musamman kana Ahlus sunna, Kuna da uwa da yawa, to kai ƙoƙari ka karɓe ta. Ka nuna mata a sunna akwai girmama iyaye, a sunna akwai kyautata ma iyaye, a sunna akwai faranta ma iyaye. Wannan abin yana da muhimmanci. Saboda haka kakka sake wa babarka rowa, amma kakka ɗau dukiyar mutane ka bata. In dai ba wata larura ta shiga ba, tunda kai ma ka shiga larura kana ɗaukar na mutanen ko? To, in ka karɓa bashi ka biya daga baya, kuma in ka ɗauki bashi kawa mahaifiyarka wani abu, sai Allah ya biya baka yadda zaka biya. To da haka ni na ji daɗin biyayya ga iyaye, shi yasa nake gaya mutane su kyautata iyayensu.